Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An saki bidiyon da ya tabbatar da mutuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kai tsaye ga dai bidiyon nan ku kalla.
Rahotanni suna gwada cewa fa a nan za a binne Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda kuma daga majiya mai ƙarfi ake faɗin cewar fa yau ya mutu ranar 27 ga watan 11 2025. To amma daga majiya mai ƙarfi an ce za a yi jana'izar sa ne gobe Juma'a 28 ga wata, kuma wannan jana'izar tasa da za a yi ne a masallacin gidansa da ke kusa da kasuwa, wato Central Market Bauchi. Sannan bugu da ƙari suka ce wannan shine hoton wurin da za a binne gawarsa a ɓangare na masallacin da ke jikin gidansa. Tun kafin rasuwarsa an tanadar da gurin da za a binne shi idan rayuwa ta yi halinta. Wannan shine dai wurin da ake faɗin cewar za a binne Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kamar yadda tun kafin ya rasu aka tanadi wannan waje daga wani gefe daga cikin masallacinsa. So amma ba halin yanzu wasu suna ganin cewar kamata a ce a binne shi yau tun da yau ya rasu, domin musulmi irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu, kamata kada a jinkirta binne shi, a gaggauta binne shi, domin hakan ma ya saba da koyarwa addinin Musulunci. Sai dai ta wani ɓangaren kuma ana cewa a'a, jinkirta yin hakan ba kawai ba ne don ƙara nema masa wata falala ce ta musamman, domin daga lokacin da aka ce kowa ya dawo, an zo an haɗa, an yi masa addu'a, an suturta shi, an masa jana'iza, an kai shi a gabaki ɗaya, wannan abu kenan ya ba kowa damar ya zo ya halarci jana'izarsa cikin lumana ba tare da ya wahalar da kansa ba, saboda akwai na nesa da dai sauransu. Tabbas in dai koyarwa addinin Musulunci zamu bi, to yau ya kamata a binne Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A ƙarshe dai ina masa addu'a, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya ji kansu. Amin ya hayyu ya qayyum.
Da fatan Ubangiji Allah ya ji kan malam, Allah ya kai haske da rahama kabarinsa, Ubangiji Allah ya sa ya huta. Mu kuma da ba mu mutu ba, Ubangiji Allah ya kyautata namu zuwan mu shiga aljanna baki ɗaya, albarkacin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.